Shugaban INEC ya ce hukumar ba za ta samu cikakken 'yancin kai ba sai ta samu 'yancin kuɗaɗen gudanarwa. Atiku ya caccaki Obasanjo kan sabon zargin cin hanci da ya yi masa. Kotu ta dakatar da shirin tsige shugaban Afirka ta Kudu Ramaphosa kan zargin badakalar dala 580,000. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya ce hukumar ba za ta samu cikakkiyar 'yancin gudanar da ayyukanta ba matuƙar tana dogaro da kasafin kuɗin gwamnati. Ya ce baiwa INEC cikakken ikon sarrafa kuɗaɗenta zai ƙarfafa gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci a 2027. Amupitan ya bayyana haka ne a Abuja, inda ya ce duk da cewa kundin tsarin mulki ya tanadi a riƙa baiwa INEC kuɗi daga asusun tarayya, har yanzu hukumar na jiran amincewar wasu hukumomi kafin ta samu kuɗaɗen gudanarwa da ayyukanta. Ya ƙara da cewa ba INEC kaɗai ce ke da alhakin tabbatar da sahihin zaɓe ba, jam'iyyun siyasa, hukumomin tsaro, kafafen yaɗa labarai, ƙungiyoyin fararen hula da 'yan Najeriya duk suna da rawar da za su taka wajen tabbatar da sahihin zaɓen shekarar 2027. Gwamnan Jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya sanar da shirin gwamnatinsa na kafa kamfanin jiragen sama mallakin jihar cikin shekaru masu zuwa. Ya ce matakin zai samar da ayyukan yi ga matuƙan jirgi 'yan asalin Kano da suka kammala horonsu. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano na 40, inda ya ce gwamnati za ta samar da duk wani tallafin da ake buƙata domin tabbatar da fara aikin kamfanin cikin nasara. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar matuƙan jiragen sama ta Jihar Kano, Naziru Ibrahim, ya yaba wa gwamnan bisa taimakawa matuƙan jirgin sama wajen sabunta lasisinsu, tare da roƙon gwamnati ta taimaka musu wajen kammala takardun shaidar da za su ba su damar tuƙin jiragen kasuwanci a cikin Najeriya da ƙasashen waje. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ADC, Atiku Abubakar, ya yi watsi da sabon zargin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi masa na cewa ya bai wa marigayi Ghali Umar Na'Abba cin hanci domin tsige shi daga mulki. A wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce bai dace a jingina irin wannan zargi ga marigayin da ba ya raye domin kare kansa ba. Ya kuma tambayi dalilin da ya sa Obasanjo bai bayyana zargin tun Ghali Na'Abba yana raye ba. Atiku ya ce babu wata kotu ko hukuma da ta taɓa tabbatar da zargin, yana mai cewa an sake tayar da batun ne domin ɓata masa suna gabanin zaɓen 2027. Ya ƙara da cewa abin da ya fi dacewa a yanzu shi ne mayar da hankali kan matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta, kamar tsadar rayuwa, rashin tsaro da rashin aikin yi. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar AMAC Bwari a Abuja, Chinedu Obika, ya ce wani ɗan majalisa ya kasa biyan kuɗin makarantar 'yarsa Naira 700,000 kimanin watanni 2 da suka gabata, har sai da shi ya taimaka masa ya biya. Obika ya bayyana haka ne a wata hira, yana mai cewa yana nuna ba duk 'yan majalisar tarayya ne ke cin gajiyar kuɗaɗe ko wata riba ta musamman, kamar yadda wasu 'yan Najeriya ke zato ba. Ya ce bai bayyana sunan ɗan majalisar ba, amma ya jaddada cewa duk wasu haƙƙoƙi da alawus-alawus na 'yan majalisar a bayyane suke, yana mai ƙalubalantar jama'a su riƙa dogaro da sahihan bayanai maimakon jita-jita. Wata babbar kotu a Afirka ta Kudu ta dakatar da shirin tsige shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa har sai an kammala sauraron ƙarar da ya shigar kan rahoton da ya danganci badakalar kuɗaɗen da aka ce an ɓoye a gonarsa. Ana zargin Ramaphosa da ɓoye dala 580,000 da aka ce an sace daga gonarsa ta Phala Phala a shekarar 2020, da kuma rashin sanar da jami'an 'yan sanda da hukumomin haraji. Sai dai shugaban ya musanta aikata wani laifi, yana mai cewa kuɗin sun fito ne daga sayar da ɓauna 20. Shugaban ya ce zai ci gaba da mutunta tsarin shari'a da kuma haɗa kai da hukumomin da abin ya shafa.
Ana sa ran kotu za ta sake sauraron ƙarar a watan Satumba domin yanke hukunci kan ƙoƙarinsa na soke rahoton da ya buɗe ƙofar yiwuwar tsige shi daga mulki. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban INEC ya ce hukumar ba za ta samu cikakken 'yancin kai ba sai ta samu 'yancin kuɗaɗen gudanarwa. Atiku ya caccaki Obasanjo kan sabon zargin cin hanci da ya yi masa. Kotu ta dakatar da shirin tsige shugaban Afirka ta Kudu Ramaphosa kan zargin badakalar dala 580,000. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.